Ciya, yau dai labarin mai gasa gurasa za ki ba mu ko?
Eh, Zara, labari ne na wani mutum mai sauƙin kai wanda saboda yawan istighfari da zikiri, Allah ya amsa addu'arsa har ya haɗu da babban malami Imam Ahmad ibn Hanbal ta hanyar da bai taɓa zata ba.
To ta yaya hakan ya faru?
Yara, Imam Ahmad ibn Hanbal babban malami ne wanda duniya take ji da shi har yanzu. Wata rana a cikin tafiye-tafiyensa sai ya ɗauki hanya zuwa garin Siriya. Yana cikin tafiya sai dare ya riske shi a wani gari, sai dai kash, bai san kowa ba a garin, ba ɗan uwa ko aboki da zai sauka a gidansa. Da Imam Hanbal ya ga haka, sai ya yanke shawarar tafiya masallaci kawai. Bayan ya je masallacin, sai ya shiga ya gabatar da sallolinsa. Daga nan sai ya ɗan kishingiɗa da niyyar yin bacci kafin gari ya waye, ya tashi ya ci gaba da tafiya. Yana kwanciya sai ga wani mutum nan ya shigo cikin masallacin. Sai ya ce, "Kai dattijo, me kake yi a nan? Ban taɓa ganin ka ba, don Allah ka zo ka fita." Sai Imam Hanbal ya ce, "Ai ni matafiyi ne, kuma ba ni da inda zan sauka. Zan ɗan kwana ne, da zarar gari ya waye, insha Allahu zan tafi." Sai mutumin nan ya ce, "Ai kuwa sai dai ka fita, ka nemi masaukin da za ka kwana, domin kuwa yanzu lokacin rufe masallaci ya yi, kuma zan kulle." Imam Hanbal bai ƙara ce masa komai ba, sai kawai ya ɗauki ɗan ƙullin kayansa ya fita. Yana zuwa ƙofar masallacin sai ya kwanta. Mutumin nan kuwa yana fitowa sai ya ga Imam Hanbal a kwance a ƙofar masallaci. Sai ya ce, "Ba na gaya maka ka je ka samu wani masaukin ka kwanta ba?" Cikin raunin murya ya ƙara ce masa, "Ai ban san kowa ba a garin nan, ba ni da inda zan je in kwana." Mutumin nan ya ce, "Ai ni wannan ba damuwa ta bace ba." Kawai sai ya sa hannu ya fusgo ƙafar Imam Hanbal ya ja shi har ya raba shi da harabar masallaci. Imam Ahmad ibn Hanbal ya miƙe tsaye ya fara tafiya, bai san inda zai nufa ba. Sai kawai ya haɗu da wani mutum. Bayan sun gaisa, sai mutumin nan ya fahimci baƙo ne wanda take neman inda zai kwana. Sai ya ce, "Za ka iya zuwa gidana ka kwanta har Allah ya kai mu zuwa gobe." Imam Hanbal ya gode wa Allah, sannan ya gode wa wannan mutumin. Bayan sun shiga gida, sai ya ce masa, "Ga gado can ka kwanta, ni sana'ar gashin gurasa nake. Don haka zan ci gaba da gasa gurasa." Imam Hanbal ya je ya hau gadon, ya ajiye kayansa a gefe yana ta godiya. Bawan Allah nan kuwa yana gasa gurasarsa yana cewa, "Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah." Yana ta maimaitawa ba adadi. Sai mamaki ya kama Imam Ahmad bin Hanbal, sai ya ce a zuciyarsa, a yayin da mutane idan suna aiki suna shagala ne da abin da yake gabansu, ko kuma su shagala da waƙe-waƙe, shi kuwa wannan bawan Allah ambaton Allah kawai yake. Da gari ya waye, sai Imam Ahmad bin Hanbal ya tambaye shi, "Ɗan uwa, ka ɗau tsawon wane lokaci kana yin haka?" Sai bawan Allah nan ya ce, "Wai kana nufin gashin gurasa?" Sai Imam Hanbal ya ce, "A'a, ina nufin yabon Allah da kake yi da kuma roƙon gafararsa." Sai bawan Allah nan ya ce, "Ai, na daɗe ina yi a tsawon rayuwata." Imam Ahmad ya sake tambayarsa, "Shin Ko ka ga fa'idar yin wannan zikirin a rayuwarka? Sai mutumin nan cikin sauri ya ce, ƙwarai kuwa, Allah ya biya min dukkan buƙatuna. Duk abin da na roƙi Allah ya bani, banda abu ɗaya. Sai Imam Ahmad ya ce, gaskiya wannan lamari naka akwai burgewa. Sai ya ce, in ba damuwa, in ƙara tambayar ka mana. Mutumin nan cikin fara'a ya ce, tambaye ni mana, ba damuwa. Amma wace buƙata ce Allah bai amsa maka ba? Sai mai gasa gurasan nan ya ce, babban burina shine in haɗu da babban malamin nan Imam Ahmad ibn Hanbal. Babban malamin hadisi ne. Labarinsa ya karaɗe ko'ina. Burina shine in gaishi. Jin haka sai Imam Ahmad ya sa kuka. Sannan ya rungume wannan bawan Allah ya ce masa, ni ne Ahmad bin Hanbal. Allah ya amsa addu'arka. Allah ne ya kawo ni wajenka. Suka rungume cikin kuka da murna. Mai gasa gurasa yana ta gode wa Allah da ya kawo masa abin da yake bege har gida. Kuna so Allah ya tuna da ku kuma ya amshi addu'ar ku? To, ku tuna Allah, Allah zai tuna ku. Yara, kun ga yadda yawan istighfari da zikiri suke sa Allah ya amsa roƙon bayinsa, buƙatunsu su riske su har inda suke.
Lallai Allah mai iko ne, baya duban siffa ko matsayi. Idan ka koma gare shi, zai taimake ka ta inda baka zata ba.
Ƙwarai kuwa Zara, ai ba za ki gane hakan ba, har sai kin ji labarin Malik ibn Dinar.
Malik ibn Dinar kuma, to yaushe za ki ba mu labarinsa?
Insha Allah, gobe zan ba ku labarin Malik ibn Dinar.
Ku mana sharing, ku danna mana subscribe da like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.